Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta mu ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ki allura ce a cikin ruwa, ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi ne, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe. Taimako fa nai ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah sarkin noma, ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je kotu za ta ruwa.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce in tafi da ku station. Whatever idan ma abin ya gagara za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je station.
Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je hacin gari, na je wurin 'yan sanda. Sun taya tattar magana za a yi gaba da aka yi kotu. Amma maganar beli za su iya ba da belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida. Ko a ina ne akan mahaifinka.
Ranka ya daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Ranka ya daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotu sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke za a yi. Ko ba haka ba, ranka ya daɗe?
Ito amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko? A ai magana nake kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani shi na yi shaida wancan babba. Ba zai yiwu ba, kamar ɗana ne in ce a bai yi ba in je in sa hannu shaida, ba zai yiwu ba. Wala ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba, wannan rigiman ne. Amma tabbas mun sai yana da gaskiya. Abin da zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Dan Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi naira 900,000 har da manyan shanunsa guda bakwai. Akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda biyu. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ba.
Sarkin noma, to kaji. Kai in sarkin noma, ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan?
Eh, ya abin da sun yi ranka daɗe.
To Saminu, je ka.
Godiya nake ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa. Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe, a gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka. A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun Ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko Ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi? Malam Ɗahe.
Allah gafarta malam.
Na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan, aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai Ɗahe, kai Ɗahe, amma wallahi tallahi Ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Baba, baba, baba.
Sannu malam.
Na'am baba.
Wai yanzu sai da suka ƙwace gonakin nan suka ba Audu.
Sun bashi baba. Amma ka yi haƙuri. Allah na tare da mai gaskiya ai.
Haladu.
Na'am baba.
Zan baka wasiya. Ka ji ko?
Allah ya sa dai ba cewa za ka yi in yafe ba, saboda wallahi ba zan iya yafewa ba.
Haladu.
Na'am baba.
Yaya Ɗahe. Yaya Ɗahe.
Eh.
Yaya Ɗahe.
Bai kyauta ba baba. Sannu, sannu, sannu baba. Sannu, sannu baba. Sannu, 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 sannu baba.
Sannu.
Sannu.
Kamar fa baya numfashi fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi.